Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an saki sabon shirin.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, wanda shine malamin da ke mana fashin baki a wannan shiri. Sunana Abba Zayan, kuma kamar kullum alhamdulillahi yau muna tare da shi alkali, wato malam. Satin da ya gabata malam ya ɗauko mana wato ilimi na falaki, wato planets, a inda malam ya mana bayani akan ma'ana shi kan ko menene falaki da kuma yadda abubuwa suke ko kuma halittu iyalan rana wanda suke zagaya wannan rana domin su yi abubuwan da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kaddara da su yi. Wancan sati malam ya tsaya inda yake mana bayanin iyalan rana wanda suke zagaya rana, wata duniya ko kuma duniyoyin da suke zagaya rana. Sai lokaci yayi a inda yau za mu ɗora malam ya dasa a inda ya tsaya. Allah shiga malam, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
To Allah shiga malam, ka tsaya a iyalan rana ne, tambaye ne ce rana ma na da iyalai, na ce to sai mu saurara mu ji.
Eh, tana da iyalai yanda ake kira iyalan rana. Musamman harshen Larabci suna ce musu a'ila shamsiya, wato iyalan rana. Kuma ana cewa solar system, majmu'a shamsiya, sannan ana cewa ma solar family.
To.
Da turancin ma solar family, iyalan rana.
Haka ne.
Saboda kamar yadda mai gida yake, in ƙarƙashin shi akwai waɗanda suke jibinta da su, ai ana cewa iyalan shi ne.
Wannan gaskiya ne.
To waɗannan iyalan ranan da ranan suke bazansu, suke rawa da bazanta. Saboda haka shi yasa aka kira su iyalan rana.
Na'am. Na'am. To Allah shiga malam, ka fare mana bayani akan astrology da kuma yadda wannan duniyoyin da suke sama suke zagaye rana. To amma sai muka tsaya malam muna ta san musan suwaye suke zagaye ranar da kuma ma'ana da meye suke zagayawa, sai lokaci yayi.
Haka.
Shin suwaye suke zagaye ranar nan?
Yawwa. Wato iyalan rana da suke zagaye rana an faɗe su guda tara ne.
To.
Amma wannan ilimin shine ilimin yammaci da na gabashi da suka haɗu gaba ɗaya.
Ilimin yammaci da na gabashi.
Da na gabashi, eh.
Na'am.
Suka ce tara ne.
Dukkan sun yi ittifaƙin.
Eh, tara ne. Amma ilimin gabaci na musulunci kenan, tun shekara 1000 da wani abu sun yi magana a kansu.
To.
Amma adadin ya canza da kuma shigar da wasu.
Na'am.
Wasu a shigar da su, a fitar da wasu.
To.
Saboda haka za mu yi ƙoƙarin mu haɗe ilimin gabaci da yammaci a ƙarshe. A gaba ɗaya.
Yawwa.
Eh, ko kuma mu kawo su a farko yanzu gaba ɗaya, sannan mu faɗi bambance-bambancen kowanne.
Duk da yadda zai sauƙi, amma ina ganin zai fi dacewa a ɗauko ilimin gabashin me suka ce, na yammaci me suka faɗi, sannan sai a kawo mana yadda aka haɗa su.
To
Ina ganin mai sauraro kila zai fahimci haka.
Haka. Ilimin gabaci sun kawo shi da yawa.
To. Ya wuce taran kenan.
Wato sun kawo bayanan ne nake nufi ba abin.
To, na gane.
Sun kawo bayanan da yawa. Domin kamar yadda muka yi magana a baya, akwai kaukab da muka yi magana, wanda shine yawanci a Alkur'ani an fi fassara shi da najam, wato star, tauraro.
Tauraro kenan.
Misali, a Suratun Nuri, aya ta 35, Allah ya faɗi kalman kaukab.
To.
A mufradi tilo, singular, in the singular form, wato Qur'ani sura ta 24 aya ta 35.
Na'am.
Inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, Allahu nuru samawati wal ardi.
Na'am.
Masal nurihi kamishkatin fiha misbahun, misbahu fi zujaja, azujaja ka annaha kawkabun durrin. Kawkab.
Kawkab.
Allah ya faɗi kawkab. Haka kuma Suratul An'ami.
Na'am.
Aya ta 76, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi kalman kaukab, wato planet.
Na'am. Taurari.
Wato falaki.
Na'am.
Amma a nan A maganan taurari malamai suka fassara.
To, malamai.
Eh, kuma hakan ne.
Da aka ce kaukab.
Eh, Allah da yake nufi, mafi yawancin malamai irin su Abdullahi bin Kasir duk sun fassara da kan cewa kaukab wannan najam ne, wato tauraro ne. Inda ake ba da kisan Annabi Ibrahim da yake cewa falan ma janna alaihi lailu ra'a kaukaban, yayin da dare ya shige mishi sai ya ga kaukab, tauraro.
To, na Haka.
Ya ga tauraro. Qala haza rabbi falamma afala qala la yuhibbul afilin. Saboda haka an maganan kaukab a fassaran shi tauraro, ba falaki ba a Alkur'ani. Haka kuma a Suratu Yusuf alaihi salam aya ta 4 shi ma an faɗi kalman kaukab, inda Annabi Yusuf yake gaya ma baban shi Annabi Yaqub, inni ra'aytu ahada ashara kaukaban.
Shikenan.
Na ga taurari 11. Ba planet bane, ba falaki bane.
To, taurari.
Amma kalman kaukab aka yi amfani da ita. Da kuma Suratu Safati. To wannan su ne guda uku da Alkur'ani ya zo da shi akan mufradi. Sai akan jam'i. Suratu Safati aya ta 6. Wato Qur'ani sura ta 37 aya ta 6. Can kuma Suratu Yusuf Qur'ani sura ta 12 aya ta 4 kenan. Allah yana cewa inna zayyana sama a duniya bi zinatil kawakib. Mu mun ƙawata duniyar, saman duniya da ƙawan taurari. Dubi da daddare, musamman daren duhu.
Na'am.
Wato in wata ya shiga duhu, in ka kalli sama da daddare za ka ga taurari ga su nan birjik.
Birjit.
Wanda biliyoyi ne.
Muna yara in aka yi kamar dama fura da kindurmo.
Na'am.
Wannan sai ka ce kaga kamar abu nan.
Aha, kamar taurari.
Kamar taurari.
To akwai waɗannan.
Na'am.
Saboda haka Allah ya yi magana ya ƙawata duniyar sama da taurari. Wanda mun ce nan gaba za mu yi magana fannin ilimin taurari daban yake.
Dan ni dama ina ta son in muka zo nan. Wani ya zo jiya wancan sati ya ce, a to taurarin nan da ake yana jin ana zara ana cewa tauraruwa mai wutsiya. Sai na ce to ka yi haƙuri, in na ga malam zan tambaye shi.
Ya yi haƙuri nan gaba kaɗan, ko wannan darasin ko na mako na gaba in Allah ya so zai ji sunan zara. Amma zai ji kuma ba tauraro ba ne.
To.
Eh, amma akwai kuma zahara ɗin.
To.
Eh, amma wanda za mu magana ba na tauraron ba ne.
Amma akwai mai wutsiya?
Eh, akwai mai wutsiya, tauraruwa mai wutsiya ba ganin ki ba alheri ba.
Ganin ki ba alheri ba.
Eh, shi ita ce da Larabci zu'aba, suna ce mata zu'aba.
To.
Ita ce da Turanci ake ce mata comet.
Eh, yawwa.
Eh, za mu zo shi ma comet, zu'aba, tauraruwa mai wutsiya.
Na'am.
Za mu zo shi ma wannan ɓangaren in muka zo muka ambace sannan mu shiga astronomy.
Na'am, to alhamdulillah, Allah shi mala. A misararo Ana tare da gidan rediyon tarayya na Kaduna a cikin shirin kimiyya da fasaha a musulunci.
Akwai wannan.
To Allah shiga malam, muna bin ka.
To akwai a Suratu Safati.
Na'am.
Aya ta 6 kuma da Allah shi ma ya ambaci kalman kawakib a jam'i. Inna zayyana sama a duniya bi zinatil kawakib, kamar yadda muka bayani. Sai Suratul Infidari aya ta 2.
Na'am.
Wa idhal kawakibun tasarat.
Na'am.
Idan sama'un fatarat.
To.
Wa idhal kawakibun tasarat.
Na'am.
Nan ma taurari ne aka faɗa, wato in taurari suka faɗi.
To abinda aka ƙwarai da gaske.
Malamai irin su Ibnu Kasir, irin su Qurtubi sun yi bayani. To Abdullahi ibn Kasir sai ya kawo yake cewa akwai alkawakibu sayyara.
Na'am.
Akwai kuma alkawakibu thabita da muke magana.
Na'am.
Alkawakibu sayyara su ne falakin da muka yi magana a baya.
To.
Masu tafiya ba Planetos wanda muka faɗa wanderers ɗin.
Masu tafiya. Eh, na gane.
Su ake ce musu da Larabci alkawakibu sayyara. Kaga wasu suna ɗauka cewa ai maganan planets ɗin nan kamar kwana-kwanan nan ne.
Eh, abinda zan ce musamman ma gashi an yi shi a
Ko Yawa, sai wasu su ga kamar post industrial revolution system ne da aka zo da shi. A'a.
Kwarai da gaske.
Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin waɗannan planets.
Tun a lokacin.
Eh, shekara dubu da wani abu.
To Allah shiga ta mallam shi na ya gano wannan koko cikin Qur'ani?
Za mu zo tafsirin da ya fassara har ayoyin da abin da ya ce.
Allah.
A saurare mu kaɗan za mu faɗi wannan.
Allahu.
Mu zo a tafsirin Ibn Kasir. Abdullahi ibn Kasir da ya zo fassaran yake cewa akwai alkawakibu sayyara da kuma alkawakibu sabita. Wato tabalakai masu tafiya da kuma taurari masu tsayawa wuri guda.
Su ba sa Ba sa motsi, ba sa tsaya, ba sa tafiya wani wuri.
Sunan suke.
Na ce za mu je maganin ilimin taurari nan gaba. Yanzu muna maganan falakai ne.
Falakai ne ƙwarai.
Ya ce yasqubu daw'uha jurmu sama ashifa fatadi'u li ahli al-ardi kama qala Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya ce akwai taurarin da suke hasko mana duniya, amma suna samun hasken su ne daga rana.
Su ma kansu.
Sai su samu reflective light, sai ya hasko kuma ya hasko mana, kamar yadda da daddare muke ganin hasken taurari.
Na'am.
Shine shi yasa Allah ya ce wala qad zayyana sama ad-dunya bi zinatil al-kawakib.
To.
Ai wala qad zayyana sama ad-dunya bi zinatil al-masabih. Fitillu. Al-kawakib a nan an-nujum ake nufi, taurari ake nufi, ba falakai ba.
Taurari kenan.
Abin da yasa Alƙur'ani a wannan lokaci ƙarni na 15 da suka wuce, shekara 1400 da wani abu, yana maganan imani ne, yana maganan mutane su ga irin halittun da Allah ya yi sannan su ƙara imani. To sai aka yi musu abin da za su iya gani da misali da shi, shine taurari. Kowa da daddare zai iya gani, amma falaki ba kowa zai iya gani ba.
A ƙwarai.
Yawwa. To ilimin Abdullahi bin Abbas tun a wannan lokacin ya kai mu har ya gano akwai falakai.
Tun a lokacin.
Eh, kuma ya bayanin su wanda za mu zo. Har in an tambaye shi a irin waɗannan abubuwa, yakan ce wa ma yudrika la'alli in haddastuka fatakfur. Me ya sanar da kai kakka shiga kakka nisa a wannan? Domin in na baka labarin kila zaka kafirce, ba za ka yadda ba. Imanin naka ma sai ya rauni, domin ba lokacin ba za a iya fahimtar waɗannan abubuwan ba. Ba telescope da za a ce an hango, ba na'urorin nesa kusa da za a ce an hango su.
An hango a gani.
Amma tun wani lokacin su sun san da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani, su kuma sun ɗauka. Amma yakan ce law haddastukum lakazzabtum wala kazzaba wala kaffarakum takzibukum biha. In an mishi irin tambaya irin waɗannan abubuwa masu sarƙaƙiya, sai ya ce in na ba ku labari, in na ba ku labarin abubuwan za ku ƙaryata.
Allah.
Ku ce ƙarya ne abin da nake faɗi. To in kuma kuka ce ƙarya ne, to kun gafirta, domin annabi ya zo da shi, ayan alƙur'ani ta zo da su.
Saboda sarƙiyar abu.
Saboda sarƙaƙiyar abin kuma ba kowa zai iya gani ba.
Kamar yanzu yadda Kamar yanzu yadda kake muke ta ƙoƙarin a kwakwanci.
Ya fahimci abin.
Dan akwai ita kanta na tabbatar masu sauraro yanzu, kamar yadda kai magana ne, sai an bi mu a hankali domin mutane su fahimci inda ake. Na'am, Allah shi malam.
To wannan shine abin da shi Abdullahi bin Abbas ya zo da shi, wanda al-Imam Ibn Kasir ya zo da shi a tafsirin shi, littafin tafsirin shi, tafsirin Ibn Kasir, wato ya zo da waɗannan abubuwa.
Tafsirin shi.
To akwai dama wanda muka faɗa mun ce akwai bambanci tsakanin star, wato najam, da kuma kaukab, shine planet.
Na'am.
To malamai irin su Dr. Suleiman Muhammad Al-Jabal, malamin duniyan gabashi ne na musulmi, da Dr. Nabil Fahmi As-Samman, da Dr. Daha Usman Al-Farra sun yi bayanai akan bambancin Yawa, bambancin tauraro Da kuma falaki.
akan bambancin tauraruwa da falakai. da falaki.
Na gode. Misali a 1989 ɗin nan, shekara ta 1409 kenan ta hijira, sun yi bayani inda yake cewa annajam, suka ce annajam, abin da ake nufi da najam wato star, tauraro.
Tauraro.
Ibara an jurmun samawiyun tamba'isu minhu harara wa daw'u ma'an. Abinda ake nufi da tauraro shine wani curi ne da yake sama wanda daga jikinsa zafi ke fitowa.
To.
Sannan kuma da haske gaba ɗaya.
Zafi da haske.
Eh, zafi da haske. Misali yanzu in ka kunna, in ka hura wuta, da zafi tare da ita ko?
Kwarai.
Kuma za ta haska wuri.
Haka.
Amma in ka samu gulab yanzu irin na fluorescent, sai dai hasken kawai.
Ba wuta.
Ba zafi.
Amma in ka samu kwai wancan wannan kwan fitila.
Amma in kwai irin na kuma na fitila ne na lantarki wanda ba fluorescent ba, shi kuma za ka ga akwai zafi, akwai haske.
Ga haske ga zafi.
Eh, shi ma na fluorescent na zafin amma ba mai yawa ba.
Na'am.
To shine ya ce abinda ake nufi da, suka ce abinda ake nufi da najam kenan tauraro.
To wato tauraro, algatu malam, ita tana fitar da zafi da kuma haske.
Da haske. Amma planet falaki shi bai fitar da zafi.
To.
Eh.
Shi falaki ka ce tara ne da.
Eh.
Ko?
Eh.
Amma akwai bambance-bambance.
Eh.
Taurari kuma fa?
Ai taurari suna da yawa, biliyoyi ne ma.
Eh, biliyoyi ne. Za mu zo sai mun zo wajen ilimin taurari.
To bambancin su nake so.
Jani a hankali kar mu fita filin falaki.
Bambancin su domin mutane su gane wannan falaki din. Falaki ina ganin kaman shi ya fi meye bambancin su da shi da tauraro, wane ya fi wani girma?
Shine za mu zo yanzu menene shi kuma falaki ɗin.
Yawwa.
Shine suka ce waɗannan dai malaman suka ce alkaukab, wato planet, ya hataliful kaukab anin najmi. Shi falaki ya sha bamban da tauraro.
Shi kuma.
Eh, fi annal kaukaba mu'tammun wala tanba'isu minhu harara. Shi falaki curarre ne kuma ba a samun zafi na fitowa daga jikinsa.
To.
Kaman ƙasa, kagan ƙasa falaki ne, ƙasan nan da muke taka ta.
Wannan tsaurin ƙasa.
Eh, ai falaki ce.
Ita kanta.
Eh, to ka taɓa takawa ka ƙone? Sai dai an sa mata zafin.
Ƙwarai da gaske.
Amma under normal circumstance haka take. Ko sai in ta ɗauko zafi daga wani wuri, kuma ba wai mai tasiri ne mai yawa ba. In ka hau dutse ana zafin rana za ka ji shi da zafi ai.
Na'am. Eh, shi ma saboda rana.
Amma ba na ya cutar ne mai yawa ya cutar da abin nan ba. To kaga ƙasa under normal circumstance ba ta fitar da zafin da yake mai cutarwa.
Haka.
Akwai zafi na numfashi da sauransu, amma wannan ba shi muke magana ba.
Ƙwarai. Zafi dai wanda zai addabi ya lahani.
Yawa zai addaba ya cutar. To dukkan falakai ba su da wannan.
Amma ko ita tauraro tana fitar da zafi.
Eh, amma tauraro shi da zafin da in ka zauna kan shi zai cutar da kai kusa da shi.
Haka.
To shi ne ya ce amma fa huwa yastamiddu daw wal harara minan nujum. Saboda haka shi falakin nan yana samun hasken shi da kuma zafin daga taurari.
Shi kuma ba daga rana ba.
Ai su rana suna fassara ta da tauraron ne ma.
Up.
Eh.
Allah ga ta wala mun gane ba.
Eh, ranar ita ma tauraruwa ce.
Haka.
Eh, ita ma ranar tauraruwa ce.
Ita kanta ranan.
Bambancinta da falaki ita ce, shine za mu zo nan gaba, wato shi ma wani sarƙaƙiya ne.
To Allah shiga ta malam, kada kai nisa.
Amma za mu zo lokacin da muka zo darasin ranar. Eh.
Kada zan ce an ce rana, an ce wata, an ce taurari. Kowace allazi aka bata nata amanu, wata da daga wata da kafaru.
Eh.
To me ya sanya ka ce yanzu ranar ita ma wata, ita ma tauraruwa ce?
Eh, ai akwai inda ake fassara menene tauraro, menene kuma falaki. Tauraro baya tafiya. Shine ba wandara ba ne. Eh, ba planetus yana tsaye ne.
Shi yana tsaye ne?
Wuri guda.
To mai gudun nan fa taurarin da suke?
Rana ma bari ka ji.
Na'am.
Ai shine mu faɗo ranan. Rana ma ita ma ba ta tafiya, amma tana motsi. Eh.
Zan ce to me yasa ake cewa rana ta faɗi ta fito?
Yawwa! Shine inda bayani yake saba ma haƙiƙa. Ɗazu ne wannan bayanin ko a darasinmu na baya ne ma uku.
Kayo gaskiya. Na'am. Haka.
Bayani na saba ma haƙiƙa.
Na'am.
Wanda sai mun zo kuma bayanin duniya gaba ɗaya haka yake.
Yana da wannan sarƙe.
Eh, come after the sunset. Eh, haka akan ce, haka bature yakan ce.
Mhm.
Zo bayan rana ta faɗi.
Bayan rana ta faɗi.
To shin ranar tana faɗuwa ne?
Saboda wani wuri in ta faɗi nan, in ka juya can sai ka ga safiya ce.
I'tina ba da dulu'i shams. Ka zo mana bayan rana ta hudo, ta fito. O, takan hudo ne? Takan hudo ne?
Allah shiga ta mala.
Bayani saɓanin haƙiƙa. Sai mun zo haƙiƙa za mu ga menene.
To.
Kuma har ayan Alƙur'ani Allah ya magana. Za mu zo, eh, za mu fitar da ayan da abin da Allah yake nufin da kuma haƙiƙan yadda abubuwan suke.
Haka. To mu dawo ga wurin rana.
Na'am.
Mu dawo can baya inda ne maka wannan tambaya ta magana tsakanin bayan da aka ce ita kanta ranar cikin taurari. Tana cikin family ɗin kenan na tunda ba ta rana, me yasa kace ba ta tafiya?
Ai rana uwa ce, mai gida ne. Ai.
Ita rana.
Eh, kamar yadda ne bayani a baya.
Eh.
Mai gida ne da iyalansa.
To.
Saboda haka ita rana uwa ce, iyalanta su ne waɗannan
Taurari da falakai.
a falakai. Eh, su ne falakai ɗin nan guda tara.
To guda tara nan.
Wanda tuntuni kake ta cewa zan faɗa, kila yanzu zan faɗe su. Su ne guda tara.
To ni abin da yasa kai nake ɗazu ka so ka likita mu.
Mm.
Ka ce ni din ka tambaye mutum zai ce "Ah, rana na motsi tana tafiya."
Mm.
Saboda in ta tafi misali a nan Najeriya za ka ga yanzu da safe ne.
Mm. Mm.
In ka tafi America sai ka ga dare ne.
Mm.
In ka je wani wuri sai ka ga ma su ranar ce kawai ake sai a wata 3 wata 6 babu haske, kullum cikin dare ne. In kuma ya juya sai ka ga kuma cikin ko da yaushe dare da rana da safe ne.
Mm.
Menene wannan abin nan ɗin?
Mm.
Saboda yana da kyau malam ka mana bayani don mu fahimci wannan Ita kanta akan wannan kafin ka.
Mm. Abin da yake shine Rana tana tsaye wuri guda ne.
Na'am. Ita rana.
Amma tana motsi, eh.
Motsi take.
Eh.
Na'am.
Ina son za mu ƙayyade darasi ne na musamman game da rana.
Yawwa, in dai da wannan to ina ganin zai fi kyau haka.
Da motsinta.
Na'am.
Da ma inda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, da yadda malamai ma na musulunci suka fassara, da kuma yadda malaman duniyan yammaci na Turawa su ma suka faɗi bayaninsu.
Na'am.
Wato wurin wani wuri ne mai sarƙaƙiya sosai.
Yawwa.
Da nake son mu bar mushi darasi ko darussa ma.
Da rana kenan.
Musamman, eh.
Na'am.
Muna son mu yi darasin rana daban, mu yi darasin taurari daban.
To.
Yanzu dai muna darasi ne akan falakai.
Na'am.
Planets.
Na'am.
To, planets ɗin nan guda tara ne.
Na'am.
Wanda duka ilimin yammaci da na gabashi suka haɗu a zuwa yanzu, wato zuwa ƙarni na 21 ɗin nan da muke ciki, ƙarni na 15 na hijira da muke ciki.
Sun yarda da shi.
Guda tara nan shine akwai na farko, akwai Udarid.
Udarid.
Eh, Udarid.
To.
Da Larabci Udarid suke ce mata.
Eh.
Udarid ɗin nan ita ce ake kira Mercury.
To.
Duniyar Mercury.
Ne ake cewa duniyar Mercury.
Eh, duniyar Mercury. Sannan a gabana ga ta nan tana cure ne kamar ƙwallo, kuma tana kusa da rana.
Ita.
Eh. Sai bayanta, wato mun za mu fara daga iyalin to na kusa da rana.
Na'am, na can.
Sai wanda take kuma baya, da ranan, sai wanda take bayan wannan. Shine yanzu za mu yi bayanin. To Mercury ita ce ta farko wanda take kusa da rana, duniyar Mercury.
Wato ita ma curi ne kamar yadda duniyar mu take.
Ita ma Ita ma curi ne kamar yadda duniyar mu take curi kamar ƙwallo.
Ina take?
Za mu faɗi inda take. Kusa da rana ne muka ce ai.
Na'am.
Nan gaba za mu zo wajen astronomy kenan.
To.
Yanzu muna magana planetology ne.
To shi kanshi falakin.
Eh, ilimin falakin muke yin tsantsagwaransa.
To.
Ba ilmu tafasilul fada'iyya ba. Eh, daban za mu zo, za mu faɗi yadda take da yadda take juya ranar da yadda take gewaye ranar.
Fahimci.
Da nisanta da ranar da nisanta da mu ma duk za mu iya faɗi.
To masha Allah.
Amma mu fara faɗin tara.
Taran.
Eh, mu dire. Sannan sai kuma mu dirka a wani abin.
To.
Saboda haka akwai Mercury.
Na'am.
Shine Udarid. Sannan muna da Zahara. Ka san kayan mun tambaya a baya wani ya ce wai Zahara tauraro.
Eh.
To akwai Zahara.
Na'am.
Zahara ɗin nan falaki ne.
To.
Eh. Da Larabci suke cewa Zahara, da Turanci ana cewa Venus.
To. Wato Venus ita ce.
Tauraruwar Venus, eh, ko kuma a ce falakin Venus. Yawa, Venus.
Ga zara ga wata.
Yawa, ga akan ce ga wata ga zara. To wancan wata da zaran daban, ba wannan ake nufi ba.
Eh. A'a.
Eh.
To ba wannan.
Eh, ba wannan bane.
Planet
Wancan zaren tauraro ne.
A'a. To wannan Na gane.
Eh, za mu zo magananta daban. Wannan ko wata duniya ce ta falaki.
Na gane.
Saboda haka akwai Zahara, wato Zahara, az-Zahara shine Venus.
Na'am. Na'am.
Ita ce ke bin ma a Udarid, wato Mercury.
Na'am.
Daga rana. Sai duniya ta uku. Mu shige ta?
Na'am.
Ita ce duniyar mu ta ƙasa. Ƙasa ɗin nan, ƙasa ɗin nan, duniyar ƙasa, eh.
Wannan tamu?
Duniyar ƙasa, al'ard ba?
So mu ma muna kusa da rana kenan.
Earth. Eh, mu ma muna kusa da rana, mu ne na uku tsakaninmu da rana. A cikin tara.
To fa.
In ka ce ka zo wajen Mercury ɗaya, Venus biyu, sai Earth.
Na'am. Na'am. To.
Earth ita ce ta uku ƙasa. Sai duniya ta huɗu. Falakin shine falakin Mureh. Al-Mureh.
Al-Murrah.
Eh, da Larabci.
Da Larabci.
Eh, shine Mars, duniyar Mars.
Oh, duniyar Mars.
Eh, duniyar Mars. Ita ce ta huɗu.
Na'am.
To sai kuma duniya ta biyar.
Eh.
Ita kuma duniya ta biyar ita ce duniyan Al-Mushtara. Al-Mushtara wato Jupiter.
Na'am. Na'am.
Jupiter.
Na'am.
Duniyar Jupiter.
Na'am.
Ita ce ta biyar.
Ta biyar. Na'am.
Kuma babba ce, ta fi ƙasa girma.
To.
Za mu zo wanda za mu shiga fannin astronomy, za mu yi bayanin abubuwa.
Na'am.
Sannan sai duniya ta shida.
Na'am.
Duniya ta shida ita ce Zuhal. Zuhal da Larabci.
Na'am.
Na'am. Zuhal ita ce Saturn.
Na'am.
Sai kuma ta bakwai.
Na'am.
Ta bakwai ita ce Uranus.
To.
Uranus. Da Larabci suna ce mata Uranus.
To.
Uranus. Ita ce duniya ta bakwai. Sai duniya ta takwas Ita ce Neptune. Neptune da Larabci. Shine ake ce mata Neptune. Duniyar Neptune.
Na'am.
Sannan sai duniya ta tara ita ce suna ce mata da Larabci Bulutu. Bulutu, wanda shine suke cewa da Turanci Pluto.
To.
Duniyar Pluto. A gabana nan duk ga sunan yadda aka zana su.
Na'am.
Suna cewa mawqi'ul kural ardiyya min al-kawn.
Na'am.
Aha, suna faɗin wannan shine suka zamo ga rana da aka zana ta, sannan sai aka zana Mercury, ita ce Udarit, duniyan Udarit.
Na'am.
Wato falaki, sannan Venus, sannan Mars, ai sannan kai Ard, wato Earth, sannan Mars wato Murre, sannan aka tafi Mushtara, bayan Mushtara shine Jupiter, sannan aka je Zuhal wato Saturn, sannan Uranus wato Uranus, sannan kuma Neptune, sannan sai Pluto.
Sannan sauran.
Su ne guda tara.
To Allah shi ta malam, ina ganin kuma a nan za mu da sa'aya dole dan Ahmed yana ta nuna mana lokaci yayi, sai mu bari sai sati na sama in mai kowa mai komai ya kai mu, a inda za mu ci gaba, a inda za ka yi mai sauraro albishir ina ne kuma za mu fada, saboda yanzu mun san planet din inda za a tashi.
Shiri na gaba da za mu ci gaba da bayanin waɗannan planets da yadda suke gewaye rana.
Allah ya samu dace.
In Allah ya kai mu.
A madadin alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria wanda ke mana fashin baki a wannan shiri da kuma Ahmed Alhassan Dan Kurmi. Ni ne Abba Zayan nake cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.